والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, gurguje saboda yanayin da ake ciki, wannan kutuba tana magana ne akan kalanda ta musulunci da kuma kalanda wacce ba ta musulunci ba. Makon da ya gabata na yi mana bayanin dalilin da ya sa har ma aka yi tunanin kalanda a musulunci. Musulunci, tarihin duniya ya nuna cewa mutanen Misira da mutanen Hindu da mutanen Yunan da mutanen China sun gabatar da kalandodinsu saboda bukatunsu na rayuwar duniya kafin haihuwar Isa da shekara 365. Daga baya aka samu kalanda ta musulunci kamar yadda na yi mana bayani. Ba wanda nake so in yi bayani ba. ‘Yan uwa, muna cikin wani yanayi wanda ya kamata kowannen mu ya taimaka da addu'a. Abin da ke tsakaninmu da Nijar, wasu masu mulki ba su san shi ba. Alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya alaƙa ce wacce ta fi shekara 1000. Saboda haka abin da yake tabbatacce bai kamata abin da zai zo ya tafi ya kusa da shi ba. Magana ta biyu, akwai wani malami yake cewa الحرب إن أول ما تكون فتية تسعى بزينتها لكل جهول. Yace إن الحرب, yaƙi na ko ina ne, na cikin gida ne, na waje ne, na ina ne, farkon da zai soma فتية, budurwa ce wacce kowa yake son gani, yake sha'awar hawa. Haka yake, haka yake zamantowa. Ɓangare ɗaya yana ganin shi ne, ɓangare ɗaya yana ganin yanzu zai laƙume. تسعى بزينتها, tana tafiya da adanta, saboda kowane ɓangare yana kallon ƙarfinsa da cewa ai a kara yanzu yanzu nan za a gama. لكل جهول, ga duk wanda bai san sharrin yaƙi ba, bai san sharrin fitina ba, duk ƙanƙantar ta, ba wanda zai tunkare ta ya hura mata wuta sai wanda bai karanta tarihi ba. Yake cewa إذا اشتعلت وشم ضرابها ولت عجوزا غير ذات خليل. Idan wannan wuta ta yaƙi ta kama, to wannan ita wannan wacce ake ganin kamar budurwa ce, kowa yana son ya ganta, sai ta juya. وشم ضرابها, wutar ta ta soma ruwa, shi wannan yaƙi da ake nan da nan. To idan ta huru, ولت عجوزا, shi kenan sai ta juya ta zama tsohuwa tukub tukub, غير ذات خليل, ba wanda yake so, da wanda yake ya ja da wanda aka ja, to kowane baya son ya ganta, saboda kowa ta kansa yake. Mawaƙin yake cewa شمطاء ينكر لونها وتغيرت مكروهة للشم والتقبيل. Sai ta koma shamta'a, mai gashi fari da baki. Sai ka san tafiya ta ce, in dai gashi fari da baki ya bayyana, wa zai so wannan? Ai sai dai to bari in shiru. ينكر لونها, yana wato inkarin kamarta, تغيرت, ta canja, مكروهة, ta zama ba wanda yake son ta, للشم والتقبيل, ya kusa da ita ko kuma ya keɓance ta, ba wanda yake so. Wani mawaƙin yake cewa فإن النار بالعودين تذكى وإن الحرب أولها الكلام. Yace فإن النار, ita wuta duk wacce ka gani, ta lantarki ce, ta ina ce, ta girki ce, in dai wuta ce, to tana huruwa ne da ice. وإن الحرب, yaƙi kuwa duk inda ka gan shi, duk inda aka yi shi, duk inda za a yi shi, أولها الكلام, maganganu su ne farko. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Daga nan sai a yi kusa, daga an yi kusa sai a soma lakusanci, da an soma lakusanci, daga nan sai abin da ba a so ya faru. فإن لم يطفها عقلاء قوم يكون وقودها جثث وهام. فإن لم يطفها عقلاء قوم, idan masu hankalin al'umma لم يطفها, ba su kashe wannan wutar ba tun tana hayaki, to يكون وقودها, abin kama wacce zai zamanto جثث وهام, Wato gangan jiki ce da dukurmar kai. Kaga abu ya ɓaci. Saboda haka muna bai wa ɓangarori guda biyu shawara da su san suna shugabancin al'umma ne. Ita ƙungiyar ECOWAS tana cewa ba ta da gaba da Niger, ba ta da rigima da ɗan Niger, amma waɗannan waɗanda suka ƙwaci mulki da su kai. Su kuma waɗannan suna da awar cewa mutumin da aka yi training ɗinsa akan hargitsi da yaƙi da yaƙi, shi za ka ba tsoro da yaƙi. To kaga a nan ya kamata masu hankalin ɗarko guda biyu su tsaya su yadda da shawara, su karɓi shawara, domin ɗan adam wani bi yakan yi wani abu tunzura shi ake. Magana ta biyu, mutanen ƙasar Nijar, ku kama bakin ku game da ɗan uwanku 'yan Najeriya. Ba ɗan Najeriya da yake sha'awar a yaƙi Nijar. Ƙasar Najeriya gaba ɗaya tana fatan yadda take son Najeriya ta zauna lafiya, haka take son Nijar ta zauna lafiya. To ku kama bakin ku, kada ku soki ɗan Najeriya, kada ku tuhumce su da mutunci. Idan marasa hankalin Nijar ne suke wannan, to akwai marasa hankalin Najeriya. Ya kamata wannan ɓangaren a datse shi, a zuba wa sarautar Allah ido, a yi ta addu'a. Ina kira ga limamai kamar yadda na kira makon da ya wuce, mu ci gaba da roƙon Allah ya kashe wannan fitinar, Allah ya sa kada a yi wannan yaƙi. Limaman Nijar ma ina kira gare su da malamai, su ma su dukufa kamar yadda suka ce za su dukufa wajen addu'a. Laisa laha min dunillahi kashifa. Wannan fitinar in ba Allah ba wanda zai fice ta. Yan Afirka, shugabannin Afirka, ku sani an taɓa yin yaƙin duniya na ɗaya,